Kuma maganar da aka faɗi ina ƙarfafa ta, gaskiya ne. Idan za mu canja jagora, shugaban ƙasa ko wani gwamna, in za mu canja su so 1000 ko so 100 ko in dai ba mu canja halin ba, akwai abin da zai canja? Ba abin da zai canja. Wannan mun yarda da wannan. Duk da maganar ɗan latti kawai ta yi, ya kamata tun can a faɗo ta haka, da ma ba mu wahala ba a can. Ana ganewa ai. Amma dai ba abin da zai canja, wannan haka yake. To kuma a lokaci ɗaya zai yi kyau malaman sunna su zo su faɗa mana cewa jama'a, idan za a yi ta yin wannan demokaradiyyar shekara 1000, in dai demokaradiyya ake yi, ko da liman aka tsaida aka zaɓe shi, babu abin da zai iya yi, ko ba canjin da za a samu, ko ba gyaran da za a samu, saboda tsarin ne haka. Ana ganewa? Tsarin ne fitina. Wato barin tsarin Allah a ɗauko wani tsari, Allah zai ƙwace nasara a hannunmu. Ba sako kuma ci magana ba. In dai muka ɗauki tsarin Allah muka aje gefe, muka ɗauko tsarin wani ko wasu muka ce shi za mu bi, wallahi mun ɓace har abada, kuma ba za mu taɓa samun nasara ba. Wannan maganan fa wasu sun san haka take, amma suna tsoron faɗarta saboda kar su yi laifi. Ana ganewa? Yanzu wannan yana nufin ba za a demokaradiyya ba? Haka nake nufi da kware kuwa. An fahimta ai? Tunda demokaradiyya ta ka nuna mana ribarta da ta kawo mana. Mu dai kam a duniyan can ma ba mu samu komi ba, bare baka zuwa lahira kayi demokaradiyya kuma ka ce a saka aljanna. Ina jin ka samu matsalar ƙwaƙwalwa. Bai yiwa. Tsarin ne matsala, kuma muna iya kau da shi ba tare da fitina ba, sai idan ta ɗauro. Amma in ta kama sai an buga a kau da shi, to gara a buga a kau da shi da mu mutu akan abin da ba musulunci ba. An fahimta ai? In ta kama, amma za mu biyo hanyoyi, tun da ba dole ba ne mu ce ba za mu yi ba. Inda za ku gane cewa duk wanda ya karɓi wannan tsarin yana nan a bawa. Jiragen yaƙi fa aka siyo a ƙasar nan. Eh, ga mutane suna kisan kai ana ganin su, wai duniya ba ta ba da dama a yi faɗa da jirgin ba, sai radda duniya ta yadda sannan mu kare jama'anmu. Don Allah, wani irin hauka ne wannan? Akwai hankali cikin wannan? Jirgin nan da kuɗinmu muka saya, ba sadaka ba ce, mun biya, muna da matuƙa, muna da kayan aiki, ga jama'anmu ana kashe su, ana wulaƙanta su. Idan muka ɗauki jirgin nan muna iya rage musu raɗaɗin da suke ciki. Sai aka ce a'a, tunda ba 'yan ta'adda ba ne su, ba za a iya yaƙasa da wannan jirgin ba. To waliyai ne? Idan ba 'yan ta'adda ba ne, waliyai ne? Masu lalata da mata a masallaci, wasu waliyan Allah ne? Misali, inda za ka gane da Amerikawa da Turawa ba ƙananan mutanen banza ba ne. Idan ka biye masu, to ruwa ma ba za ka sha ba sai sun baka izini. Shi sa tsare-tsaren su kawai ka aje musu a gefe. Wannan shine madara addini. Duk wani canji da muke nema mu samu a rayuwarmu, ba za mu same shi ba sai mun gyara zuciyarmu. Ana ganewa? Sai zuciya ta yi kyau,